يشعرون أيان يبعثون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. يومنا 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda ya dace da 12 ga watan uku miladiya, shekara ta 2026. Muna karatu a cikin wannan sura mai albarka, suratu An-Nahl. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin aya ta 17 da 19, a cikin wannan aya 17, 18 da 19, yana bayani game da cewa bayan ya ambato ni'imomi da ya ga bayinsa tun daga halittar su da kuma hore musu duk abin da za su rayu a wannan duniya, sai ya yi raddi ga waɗanda suka riƙi ababen bauta kuma bayan Allah, ba su suka halicci dukan waɗannan halittu ba, sannan ba su ke ba su ni'ima ba. Allah ta'ala ya ce: afaman yakhluqu kaman la yakhluq afala tadhakkarun. Shin wanda yake ya kasance shi yayi dukkan waɗannan halittu ya dace, yayi daidai da waɗanda ba su yi halitta ba? Afala tadhakkaruna, dan me ba za ku yi tunani ba? Sannan Allah ta'ala ya sake nanata wato tunatarwa ga mutane cewa fa dukkan waɗannan ni'imomi daga gare shi ne shi kadai. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Inda za ku yi ƙoƙarin kididdige ni'imomin da Allah ya yi muku, ba za ku iya lissafe su ba. Lalle Allah ta'ala mai yawan gafara ne ga waɗanda suka yi laifi suka tuba, mai jin kai gare su. Sannan Allah ta'ala ya ce: wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma shine wanda yake sane da abin da kuke boyewa da abin da kuke bayyanawa na cikin dukkan al'amuran. To sannan sai Allah ta'ala ya sake dai bayani game da waɗannan gumaka ko ababen bauta da mushrikai suka riƙa kuma bayan Allah, cewa wato ba su da wani amfani. Shine faɗin Allah: wallazina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an. Kaga ya sake dai maimaita waccan maganar da ta gabata: afaman yakhluqu kaman la yakhluq. Shin wanda ya halitta yayi daidai da wanda ba shi yayi halitta ba? Ba za su yi daidai ba. To shine Allah ta'ala ya ce: wallazina yad'una min dunillahi, waɗannan da mushrikai suke bautawa kuma bayan Allah, la yakhluquna shay'an, ba sa fa halittar wani abu cikin dukkan abin da ka gani na halitta a wannan duniya. Allah ta'ala shi kadai shi yayi waɗannan halittu, su kan ba su halicci komai ba. La yakhluquna shay'an min al-ashya, duk abin da ka gani Allah kadai shi ya halicce su, babu wanda ya halitta face shi kadai. Su waɗannan da ake bauta kuma bayan Allah ba su halicci komai ba. Wa hum yukhlaquna, su ne ma ake ainihin wato halittar su, su ne ake kera su, mutane suke sassaka su daga cikin itatuwa ko kuma daga cikin duwatsu, kuma suke bauta musu. Su ne ma ake kera su, ake wato sassaka su, bare kuma a ce su sai wani halittar, ba sa iya yin komai, su ma kera su ake a sassaka su. Wa hum yukhlaquna, sai Allah ta'ala ce: amwatun ghairu ahya. Su waɗannan abin da ake bauta kuma bayan Allah amwatun, matattu ne ma, ma'ana ba rayayyu ba ne, ghairu ahya'in, ba su da rayuwa tare da su. Jamadat ne, ma'ana abu ne wanda yake an sassaka su daga itatuwa da kuma duwatsu, ba sa iya komai, ba su ma da rai, bare a ce suna iya yin wani abu. An suranta su ne a jikin waɗannan surori, kuma mushrikai suke itikadi cewa suna da wani amfani ko suna da wani iko, alhali ba su ma da rai. Kuma sai ya ce ghairu qabilina lil haya, ba ma waɗanda za su iya rayuwa ba ne aslan, domin itatuwa ne da aka sassaka, duwatsu ne da aka sassaka, ba su da wato wata dama ta rayuwa kwata-kwata, ba rayayyu ba ne, kuma ba su da wato ghairu qabilina lil haya, kwata-kwata ba za su iya karɓar rayuwa ba ma. Saboda haka kaga kenan idan ba su da rayuwa kuma ba sa ghairu qabilina lil haya, ba za su iya ma yin abin da mai rai zai yi ba, to kaga ba su da wani amfani. Sannan ba su da wani ilimi na komai, ba su da wani ilimi. Wama yash'uruna ayyana yub'athun, ba su ma san yaushe za a tashi alkiyama ba. Wato duk fuskar da zaka iya cewa suna da wani amfani, Allah ya kore.
Dan abin da yake da rai shi zai iya wani yin tabuka wani abu, to ba su da bare su yi wani abu. Sannan ba su da idraki, ba za su iya gane komai ba, bare a ce suna iya in an musu magana su iya saurara ko ma su yi tunani na cewa su yi wa wanda yake kiransu wani abu, ba su da wannan damar. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, ba su san yaushe za a tashi alkiyama ba, ba su da idraki, ba su da ilimi ko ganewa. Duk abin da zaka yi tunani na cewa suna iya wato tabuka wani abu na amfani ga wanda yake kiransu, ba su da wannan damar ta kowace fuska. Ba wanda yake iya yin wani abu na amfani ko ya ba da kariya sai in yana da rai, to ba su da ran. Duk wanda za a kira a nemi wani abu wajen sai in yana ji, to ba sa jin, ba sa iya fahimta, bare kuma a ce a kira su abota musu. Kaga wannan ya kore duk wata wato wani tunanin da wani zai yi na cewa ya bauta musu. Allah ya kore cewa ba su da wani amfani in ma aka ce za a bauta musu, domin ba su da rayuwa kuma ba sa gane komai. To wa za a bautawa? Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai, alhayyul qayyum, shine za a bauta wa rayayye wanda yake kuma tsaye da al'amuran bayinsa. Shi yasa sai Allah ya ja hankali bayan ya kore dukkan wata dama daga waɗancan ababen da ake bauta cewa ba su da wannan ko ɗaya da za su yi amfanar da mai bauta musu. To sai ce ga Allah ta'ala shi za ku bautawa, shi za ku bauta wanda yake rayayye kuma wanda yake alqayyum, wanda yake tsaye da al'amuran halittarsa, shi ke ainihin wato riƙe da su, yake raya su, yake kuma biya musu dukkan wata buƙata. Duk wata ni'ima da ka gani daga Allah ne ta'ala shi kadai subhanahu wataala. Shi yasa sai Allah ya ja hankalin waɗannan masu aikata shirka ya ce ilahukum ilahun wahid.
إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ja hankalin waɗancan zuwa ga cewa wanda idace ya cancanta abota masa shine Allah ta'ala shi kadai. Sai Allah ya ce ilahukum ilahun wahid, abin bautarku na gaskiya wanda idace ya cancanci bauta shine Allah ta'ala shi kadai, shine za ku bautawa, ba waɗancan ba waɗanda suke amwatun ghairu ahya, matattu ba su da damar rayuwa, kuma wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, ba su da wata fahimta ko idraki da za su san yaushe za a tashi alkiyama. Saboda haka ba su da wani amfani. Wanda za a bautawa shine Allah ta'ala shi kadai, ilahukum ilahun wahid. Amma duk da wannan misali da Allah ya buga da jan hankali, falladhina la yu'minuna bil akhirah, waɗanda ba sa imani da ranar lahira, qulubuhum munkiratun, zukatansu suna cikin musantawa na abin da aka ambata a baya, shine na ilahukum ilahun wahid. Allah abin bautarku wanda ya cancanta abota masa shine Allah ta'ala shi kadai. Amma waɗannan da ba su yi imani da tashin alkiyama ba, falladhina la yu'minuna bil akhirah qulubuhum munkira, zukatansu suna musanta wannan hakika da Allah ya ambata cewa abin bauta na gaskiya shine Allah ta'ala shi kadai. Yani munkiratun ay jahidatun, suna musantawa game da abin da Allah ya tunatar da suna kudurarsa ta yadda ya halicci dukkan abin da aka ambata a baya, da kuma wato isar mulkinsa na cewa shi ke riƙe da su baki ɗaya, kuma yake ciyar da su, kuma yake ainihin gudanar da al'amuransu baki ɗaya, babu abin da yake gagararsa a cikin wannan. Suna Musa wannan cewa duk da wannan bayani da aka yi, suna riƙar wasu ababen bauta kuma bayan Allah Tabaraka wa ta'ala. Qulubuhum munkiratun wa hum mustakbiruna, idan an yi musu wa'azi suna girman kai. In aka gaya musu cewa Allah ta'ala shi kadai za ku bautawa, suna yin girman kai, suna kin miƙa wuya ga wannan wato hakika na cewa Allah ta'ala shine wanda ya cancanta abota masa shi kadai. Sai Allah ta'ala ya ce la jarama, babu kokwanto, tabbas yadda al'amarin yake shine annallaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Allah ta'ala yana sane da abin da suke koyewa da abin da suke bayyanawa na maganganu da kuma ayyukan da suke ainihin boyewa a ɓoye ko wanda suke bayyanawa a fili. Sai Allah ya ce innahu la yuhibbul mustakbirin, lalle Allah ta'ala baya son mutane masu girman kai. Lalle Allah ta'ala baya son mutane masu girman kai.
Menene girman kan da suka yi? Shine kin karɓar gaskiya bayan duk bayanin da ya gabata, wanda ya kamata a ce mutane sun hankalta, sun yi tunani, sun yi amfani da hankali. A ayoyin da muka karanta jiya, Allah ta'ala a ƙarshen ayoyi guda uku ya ja hankalin mutane, ya ce afala tafakkarun, afala tadhakkarun, afala ta'qilun. Duk ya ja hankali da abin da mai hankali ya kamata ya auna, kai tunani, ka ɗauki wa'azi da izina, ka hankalta cikin duk bayanin da ake maka. Amma duk da haka waɗannan suna girman kai ga barin mai amfani da hankali domin gane abin da yake na gaskiya. Wa hum mustakbirun, suna girman kai. Girman kai shine cewa suna cewa ba za su bauta wa Allah shi kadai ba, a'a, za su kasance kan hanyar da iyayensu ke kai. Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtaduna. Sun ce suna kan hanyar iyayensu. Duk da cewa Allah ta'ala shi ma nan ya ja hankalinsu, awalau kana aba'ukum la ya'qiluna shay'an wala yahtadun. Ko da iyayen naku ba sa hankalta, ba daidai suke ba, ba sai abu na hankali ba, ko da iyayen naku ba sa kan hanyar shari'a, duk da haka dai su za ku bi. Amma duk da haka suna me? Suna musanta abin da Allah ta'ala ya tabbatar tare da dalilai na halittunsa, wanda ya ja hankalin bayi zuwa ga cewa su duba su gani yadda ya halitta kuma yadda yake ni'inta halittunsa, yake kula da su. Amma suna musawa cewa suna nan akan hanyar iyayensu. Suna girman kai dan suna cewa ba za su bauta wa Allah guda ɗaya ba. A ja'ala al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Wannan girman kai ne. Duk waɗannan taron gumakan da suke cewa ba za su bauta Allah guda ɗaya ba, saboda ai ta yaya za a ce ga taron gumaka da yawa da suke bauta, a duk an rushe a mai da su guda ɗaya, abin bauta ɗaya? Wannan ai girman kai ne. Duk wani taron gumakan me amfanin su? Ba sa amfanar da komai, ba su da wani amfani. Ubangiji abin bauta na gaskiya Allah ne ta'ala shi kadai, amma suna girman kai, suna kin yarda da wannan abin da Allah ta'ala ya tabbatar na cewa shine Ubangiji na gaskiya, abin bauta wanda yake babu wani abin bauta da dacewa in ba shi ba. Allah ta'ala ya ce tabbas ya san abin da suke ɓoyewa da abin da suke bayyanawa na ayyukansu da maganganunsu, kuma Allah ta'ala zai tsaye da su domin ya yi musu hisabi akan waɗannan abin da suke bayyanawa da abin da suke ɓoyewa nan. Shine hikimar da Allah ta'ala ya ce la jarama anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Tabbas Allah ta'ala ya san abin da suke ɓoyewa da abin da suke bayyanawa. Saboda haka zai tsaye da su a ranar alkiyama, sannan ya yi musu hisabi akan duk abin da suka aikata na ɓoye da na fili. Kuma Allah ya ce lalle shi innahu la yuhibbul mustakbirin, baya son bayi masu girman kai waɗanda za a yi musu bayani, a nuna musu gaskiya, amma su ki karɓanta, su yi tawaye. Allah ta'ala baya son irin waɗannan bayi. Allah ta'ala ya ci gaba da bayanin waɗannan masu girman kai cikin abin da suke aikatawa, shine Allah ya ce wa idza qila lahum.
وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
Daga cikin abin da suke aikatawa waɗannan masu girman kai shine wa idza qila lahum, idan aka ce da su madha anzala rabbukum, menene Ubangijinku ya saukar na wahayi? Qalu asatirul awwalin, sai su ce ai wannan abin da ake cewa wahayi su a wajen su wato kamar tatsuniya ne ta mutanen farko, asatir ne, ma'ana ba wai wahayi ne daga Allah ba. Suna Musa cewa abin da Allah ta'ala ya wahayi ga manzansa alaihi salatu wassalam asatirul awwalin ne, ma'ana kamar labarin ne na mutanen baya. Ba su yarda da cewa Allah ta'ala ne yayi wahayi ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Sun ƙi su sallama akan abin da Allah ta'ala ya saukar na wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake ɗauke da kira zuwa ga tauhidi da kuma yin da'a ga Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce wai za qila lahum, su dai waɗannan masu aikata shirka da girman kai, in aka ce da su ma za anzala rabbuk, me Allah ya saukar ga manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda yake karantarwa, qalu, sai su riƙa cewa Asatirul awwalin, ma'ana labarurruka ne na mutanen baya, shine mu a wajenmu ba wahayi ba ne, dan ba su yarda ba, suna Musa cewa abin da Allah ya wahayi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba su yarda da cewa wahayi ne daga Allah ba. Kaga wannan ma yana cikin abin da suke yi na girman kai, shine kin bin gaskiya. Amma ai sun yarda cewa Allah ya saukar da wahayi ga Annabi Musa da Annabi Isa, domin ai suna da makotaka da Yahudawa da kuma Nasara Kiristoci. Wasu ma daga cikin Larabawa na Makka sun shiga irin addinin Yahudu, wasu kuma sun riƙe addinin Nasara. To saboda haka kan kenan suna da labari cewa Allah ya saukar da wahayi ga annabawa. Annabi Musa Allah ya bashi at-Taura, sun yarda dan suna tare da Yahudawa kuma suna ganin littafin a wajen Yahudawa. Kuma sun yarda Allah ta'ala ya ba wa Nasara littafi na Injila, domin suna da labari cewa Allah ya aiko Annabi Isa zuwa ga wato waɗanda suka ce su Nasara ne. Kuma ma suna da'awar cewa suna cewa law unzila alaina alkitab lakunna ahda minhu, mu ma da an ba mu littafi da ma mun fi waɗancan shari'a. Kaga duk kenan suna da wannan masaniyar. To amma duk da haka suke musawa, idan Allah ta'ala yi wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai su ce asatirul awwalin. A rawaito cewa Qurayshawa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da'awa a garin Makka, yana kiran mutane zuwa ga tauhidi, baki da suke shigowa, kar ku manta Makka waje ne na baki, ana zuwa domin ibada saboda ɗakin Allah. Baki da ke shigowa Makka, tunda labari ya yaɗu cewa akwai wanda ya zo yana kiran mutane zuwa ga wani addini sabanin wanda suke kai, mutane za su zo su ji labari. Bal ma wasu larabawan suna aiko da wakilai daga garuruwa da kuma kabilu daban-daban cewa in sun zo Makka su nema musu labarin wannan da ya ce shi annabi ne, ya labarinsa. To saboda haka Qurayshawa suna ganin baki na zuwa suna tambaya, kuma shi baƙon ya zo gari duk wanda ya gani zai tambaya. Kamar mutum ne yanzu ya zo gari kawai in ya shigo ya ce da Allah a nuna mu masallacin Izala, wa zai tambaya? Duk wanda ya gani shi na ruwan shi. To zai iya tambayar wani wanda shi kuma baya yi da yi Izala, kaga sai a samu matsala, ko ba haka ba? Wataƙila ya dilmiyar da shi, ko ba haka ba? Tunda al'adar mutane in mutum ya zo shi ba ruwan shi, kawai tambaya zai. To in mutum ya shigo gari sai ya tambayi mutanen gari ya ce da Allah ku nuna min wannan mutumin da yake da'awa cewa shi annabi ne, ina son ji labarin me ya zo da shi. To Larabawa Qurayshawa sai su riƙa dilmiyar da waɗannan mutanen, sai su riƙa kawar da su gabarin zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna cewa da su ai ba wani abu ya zo da shi na wanda ya cancanta a saurare shi ba. Saboda haka sai su kawar da su, su ce ai mun zo mu ji abin da yake karantarwa ne. Sai su riƙa cewa ai ba wani abu yake karantawa ba illa asatirul awwalin. Idan baki suka tambaye su me aka ce an saukar wannan mutumin wanda yake cewa shi annabi ne, muna so mu ji labari, sai Quraysha su riƙa cewa ai asatirul awwalin ne, ba wani abu aka saukar masa ba ce irin labarin riƙa na mutanen baya shine, babu wani alheri tare da shi. Bal ma sai su ce hada huwa rajulun kadhab ma yatba'uhu illa as-sufaha wal abid, ai mutum ne wanda yake mai ƙarya, kuma ma ba wanda yake bin sa sai mutane sufaha wanda yake wawaye da bayi, wala khaira fihi, babu ma alheri cikin abin da ya zo da shi. To wannan idan sun gamu da mushrikai kenan, sai su riƙa gaya wa mutanen da suke tambaya irin wannan, sai su riƙa gaya musu wannan. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa idza qila lahum madha anzala rabbukum qalu asatirul awwalin. An tambaye su mushrikai kenan, me ubangijin ku ya saukar gare ku, aka zo ana tambaya, sai ce ai ba wani abu aka abin nan ba yake karantawa ba, asatirul awwalin. Haka suke cewa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa qalu asatirul awwalin iktatabaha, suka ce ai ba wani abu ba ne, irin labarin kan mutanen baya ne ya je ya rubuto, ya samo labarin kan ya rubuta. Fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila, shine ake karantar da shi safiya da maraice. Sai Allah ya ce a'a, abin da Allah ya saukar wahayi ne daga gare shi. Qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ardi innahu kana ghafuran rahima. Allah ne wanda ya saukar, wanda yake masanin abin da ke sirrin da ke cikin sammai da ƙasa, shi yayi wannan wahayi. Allah wanda yake ghafurur rahima, mai yawan gafara ga wanda ya tuba bayan yayi laifi, mai jin kai gare shi. To su mushrikai an tambaye su mai Allah ta'ala ya saukar, sai su riƙa cewa ai kawai an Saukar da asatirul awwalin, ma'ana abin da yake karantawa kawai wasu labarurka ne na mutanen baya, haka suke cewa. Sai Allah ta'ala ya ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama. Sun yi haka kuma lalle za su ɗauki laifuffukansu kamilatan, cikakken abin da suka aikata na laifi, yawmal qiyamati, a ranar alkiyama. Wa min auzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm, kuma haka nan za su ɗauki laifin waɗanda suke tabarwa, suke batar da su, bighairi ilmin, ba tare da ilimi ba, suna kawar da su gabarin hanya ta daidai. Duk wanda ya zo yana neman gaskiya, suna kawar da shi gabarin hanya ta gaskiya. To kaga abin da suka aikata laifi ne, saboda mutum ya zo yana neman gaskiya, an dilmiyar da shi, an kawar da shi gabarin hanya ta gaskiya. To idan ya ci gaba da aikata shirka da sabon Allah, sai su ma an tsakura musu daga laifin wannan mutum, domin su ne sababi na kawar da shi gabarin hanya ta daidai. Saboda haka Allah ta'ala ranar alkiyama su waɗannan masu kautar da mutane gabarin hanya ta daidai, Allah ta'ala zai kama su da laifuffukan da suka aikata na shirka da sabo, sannan kuma za a kama su a ɗora musu laifin waɗanda suka ɓatar ba tare da ilimi ba, wanda suka kautar da su gabarin hanya ta daidai. Ala sa'a ma yazirun, Allah ta'ala ya ce ku saurara, sa'a ma yaziruna, abin da suke ɗauka na laifi yayi muni, yayi muni ƙwarai da gaske. Saboda a ranar alkiyama za a ɗora musu laifuffukansu da kuma laifuffukan waɗanda suka kawar da su gabarin hanya ta daidai, suka ɓatar da su, irin waɗanda suka yi musu biyayya, suka yadda suka bi hanyar da suka ɗora su akai na hanya ta ɓata. Wannan kuma dama manzo Allah ya ba da labari sallallahu alaihi wasallam cewa man da ila hudan kana lahu min al-ajri, duk wanda ya kira mutane zuwa ga hanya ta shari'a, Allah zai bashi lada mithla ujuri man tabi'ahu, kwatankwacin ladan duk wanda ya bi shi. Shine man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha. Duk wanda ya kira mutane zuwa ga hanya ta daidai, to Allah zai bashi lada na wannan kiran da kuma ladan abin da suka aikata na alkhairi, duk Allah zai bashi wannan ladan. Sannan wa man da'a ila dalalatin, wanda ya kira mutane zuwa ga hanyar bata, to kana alaihi min al-ithmi, za a dora masa daga laifi mithla athami man tabi'ahu, irin laifin wanda ibi shi. La yanqusu zalika min athami shay'an, ba za a tauye komai na ainihin laifin ba, za a bashi laifin shi na aikata, wato hana mutane as-sad an sabilillah, bin hanyar Allah. Sannan kuma duk wanda a dalilin sa ya bata, ya je ya aikata shirka da sabo, shi ma dai za a bashi irin wannan laifin. Kamar yadda in ya kira mutane zuwa ga shari'a, to Allah zai bashi ladan wannan kiran, kuma zai bashi ladan aikin da aka yi na wa Allah da'a, bautar Allah na tauhidi da yi masa da'a. To saboda haka shi yasa Allah ta'ala yake bayyana cewa za su ɗauki laifuffukan su, liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah, za su ɗauki laifuffukan su na abin da suka aikata na shirka da sabon Allah, kuma kamilatan, cikakken laifin da suka yi a ranar alkiyama. Sai ya ce wa min auzaril ladina yudhillunahu, haka nan kuma za a dora musu daga laifuffukan waɗannan da suka batar da su, bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba, suka dora su akan hanya ta bata, suka dora su akan hanya ta bata. Ala sa'a ma yazirun, Allah ta'ala ce ku saurara, abin da suke aikatawa na wato sabo yayi muni, ai bi isa shay'an yazra'unahu, wato ya munana irin abin da suke ɗauka na wato laifi da kuma sabo. Wannan kamar gargaɗi ne garin cewa su daina abin da suke aikatawa, domin laifi ne wanda za a kama su da laifin hana mutane bin hanyar Allah, shine asaddu an sabilillah. Sannan duk wanda suka zamo sababi na hana su bin gaskiya, su ma za a ɗauki kwatankwacin laifin nasu a sake ɗora musu a ranar alkiyama. Kaga kenan za su tashi alkiyama da me? Nauyi bisa nauyi, nauyi akan nauyi, nauyin laifuffukan su kansu da nauyin laifuffukan waɗanda suka batar da su daga hanyar Allah, daga hanya ta daidai, daga hanya ta daidai. To za a yi haka ne saboda su ne sababi. Kuma ai kaga wanda ya sababi, shi ma yin sababin ai aiki ne shi ma, tunda ya hana mutane bin hanyar Allah, kaga shi ma kamar yayi aiki ne na wannan sabon da suke aikatawa, shi yasa za a dora masa wannan laifin. Allah ta'ala yake ba da labarin irin makircin waɗanda suka gabaci waɗannan Qurayshawa da suke aikata irin wannan makirci, ba su kadai suka fara aikata irin wannan laifin ba. Qad makara alladhina min qablihim.
قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayyana cewa abin da suke su Qurayshawa na Makka mushrikai suke aikatawa, haka nan waɗanda ma suka gabaci wannan al'ummar wanda aka aiko musu annabawa haka suke aikatawa. Mana su ma ɗin suna yin makirci su hana mutane bin hanyar Allah. Qad makara alladhina min qablihim, hakika waɗanda suke gabanin waɗannan su ma sun aikata makirci. Me makirci? Shine dai abin da suke aikatawa na ƙoƙarin hana mutane bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jin gaskiya da kuma karɓar gaskiya. Suna ƙoƙarin bata shi mai da'awar da bata abin da ake kira zuwa ga gare shi. Shi mai da'awa suna cewa ai mai taɓin hankali ne. Ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun, suna cewa wai yana taɓin hankali. Kuma abin da aka saukar suna cewa asatirul awwalin. Wa idza qila lahum madha anzala rabbukum qalu asatirul awwalin. Sun bata mai kiran, sun bata abin da ake kira zuwa gare shi. Wannan da kuma makircin da suke wajen kawar da mutane, hana su ma zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bare su ji menene saƙon. To duk waɗannan makircin Allah ta'ala yake gaya manzansa sallallahu alaihi wasallama cewa ai waɗanda ma suka gabaci wannan al'umma haka suka aikata irin wannan makirci. Qad makara alladhina min qablihim, amma da suka yi makircin Allah ta'ala ya kama su da laifinsu. Fa atallahu bunyanahum, Allah ta'ala sai ya zo wa ginin da suka yi. Menene ginin da suka yi? Shine wato abin da suka kafa na ƙoƙarin hana wato mutane bin hanyar Allah. Allah sai ya rusa wannan ginin nasu. Fa kharra alaihim as-saqfu min fawqihim, wato ya rufta da wannan rufi akan kansu, rufin ginin da suka yi na makirci Allah ya rufta shi akan kansu. Wa atahumul adabu min haythu la yash'urun, kuma Allah ya aiko musu da azaba ta inda ba sa zato. Wato Allah ta'ala ya siffanta abin da suke aikatawa na makirci cewa kamar wani gini ne suke yi. Sun yi wani gini, sun shiga ciki, suna ƙoƙarin yin makirci a cikin wannan ginin. Sai Allah ya rufta da ginin akan kansu. Su ne masu hasara. Duk abin da suke yi wato bai musu amfani ba, ba su iya cimma abin da suke so na hana wato bin hanyar Allah ba. Allah ta'ala sai ya rufta musu da makircin nasu kansu. Fa atallahu bunyanahu, sai Allah ta'ala ya zo wa ginin da suka yi, wato ya nufi wannan makircin nasu da karyewa. Fa kharra alaihim as-safu min fawqihim, sai ya kifa da wato ya rufta da wannan rufin akan kansu. Fa halakahum, Allah ya halakar da su. Wa atahum al'azabu, ta yadda azaba ta zo musu, min haythu la yash'urun, ta yadda ba sa zato. Shine ta yadda ba sa zato cewa mutane duk da suna hana mutane su ji meye saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma sai Allah ta'ala yake sa mutanen da suke da an sa musu tawfiki a zuciyarsu sai mu ba mu yadda ba, sai mun je mun ji daga bakin sa, mu ji menene saƙon. Wato sai Allah ya hana su cimma abin da suke so na cewa su hana mutane jin saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ma ya sauka musu da uquba min haythu la yash'uruna, ta inda wato ba sani ba. Malai yake cewa wal ma'ana, abin da wannan aya take nufi, wato ya kai manzo, la tahtam bima yaquluhu almustakbirun, kar ka damu da abin da masu girman kai suke faɗe, min kaumika, daga cikin mutanen ka, fi sha'anil qur'an, dangane da alqur'ani da suke cewa asatirul awwalina ne, liyasrifu an-nas an ad-dukhul fil islam, dan su hana mutane shiga musulunci. Sai ya ce faqad makara alladhina min qablihim bi anbiya'ihim, mutanen da suka gabaci wannan mutane naka su ma sun yi makirci ga annabawansu. Fakana aqibatu makrihim, amma ƙarshen makircin su, an atallahu bunyanahum min alqawaid, sai Allah ya zo wa ginin da suka yi, min alqawaid, daga tushen ginin.
Daga asalin inda suka kulla makirci. Bi an itathat hadha albunyan min aslihi, ta yadda aka tuge ginin tun daga tushe. Wa qatalahu min asasi, Allah ya yi rushe wannan daga tushensa. Fa kharra alaihim as-saqfu min fawqihim, ay fa saqata alaihim saqfu bunyana, wato saqfu bunyanihim, rufin da suka yi ginin makircin akai sai ya fado kansu, fa alaka ya halaka su, sai ya halaka su. Fa kharra alaihim as-saqfu min fawqihim wa atahum al'adabu, kuma Allah ya aiko musu da azaba ta halaka min haythu la yash'uruna, ta inda ba sani ba, sai Allah ya halakar da su, sai Allah ya halakar da su. To kamar haka Allah zai yi ga waɗannan mutanen ma, ta yadda suna ƙoƙarin hana duk wata hanyar da za a kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam dan aji wa'azi, sai Allah ya kawo wata hanyar daban ta yadda mutane ke kewayewa, ko da sun faɗa musu cewa ai mutumin nan mai taɓin hankali ne, abin da ya zo da shi duka tatsuniya ce ta mutanen farko, sai kaga wasu sun ce a'a, mu lalle sai mun ji daga bakinsa, sai su kewaye su yi ta bi har sai sun kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su ji saƙon su ce a'a, wannan gaskiya ce, su karɓi saƙon. Saboda haka ta inda ba sa zato. Sannan bayan tafiya ta yi tafiya, Allah ya aiko musu da azaba ta min haythu la yash'uruna, ta yadda ba su zata ba. Shine Allah ta'ala sai da ya tattara manya-manyan waɗannan mushrikan jagororin, sai Allah ya hukunta gamuwa a yaƙin Badar, aka halakar da 70 daga cikin manya-manyan tawagit na wato mushrikai jagororin. Allah ya halakar da mutum 70, sannan aka kama 70 daga cikin su a matsayin ribatattun yaki. Daga nan sai Allah ya halaka su. Kaga kenan Allah ya sauka musu da azaba ta inda ba sa zato. Ai ba su taba tsammani cewa musulmi har za su iya ainihin wato halaka su ba, saboda musulmi a lokacin ana ganin ai ba su da ƙarfi, ai mutane wanda yake baƙi ma a wani gari, ina ma suke da ƙarfin da za su iya yaƙi, bare kuma su za su yaƙi ainihin waɗannan masu ƙarfi mutanen Makka. Sai Allah ta'ala ya wato azabtar da su ta hanyar da ba sa zato, ta yanda ‘yan adadi kaɗan Allah ya sa su ne dalilin halakar da waɗannan manya-manyan mushrikai da kuma wato kama 70 daga cikin sai yadda aka karya su da wannan. Kaga azaba ta zo musu inda ba su zata ba. Duk makircin da suke yi na kulle-kulle cewa sai sun ga bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da a musulunci, sai Allah ya karya wannan makircin nasu, ya zamo makircin ya koma kansu ta yadda Allah ya halakar da su ta inda ba sa zato. Ba iya nan ba, summa yawmal qiyamati, wannan a duniya kenan, a duniya azabar duniya kenan. Sannan a lahira ji Allah ta'ala yukhzihim, Allah zai kaskantar da su, Allah zai kaskantar da su. Menene za a yi musu na kaskanci? Shine abin da zai faru a filin alkiyama. Wa yaqulu, Allah zai tsaye da su ya ce da su, aina shuraka'i alladhina kuntum tushaquna fihi, ina waɗannan shuraka'i waɗanda kuke cewa kishiyoyi na ne, alladhina kuntum tushaquna fihim, waɗanda kuke jayayya a dalilin su, kuna cewa lalle su ne dai abin ababen bautarku, kuna masa cewa ba za ku bauta wa Allah ba. Ai tatakhasamuna tukhasimuna al-anbiya wal mu'minina, kuna jayayya ga annabawa da mummunai idan sun kira ku zuwa ga tauhidi, kuna cewa a'a, ku dai waɗannan su ne ababen bautan naku. A ranar alkiyama sai Allah ya tsaye da su ya ce to ina suke, ku kira wasu mu gani ko za su yi muku amfani a yau. Kaga wannan kaskanci ne, saboda a ranar babu wani wanda yake iya daga kai a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. To saboda haka za su kaskanta a wannan waje ta yadda za su waiga dama da hagu, kuma ba za su ga abin da suka riƙa a matsayin ababen bauta ba, ba su da wani amfani gare su. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce hal yansurunakum aw yantasirun, ku kira waɗancan da kuka riƙa kuma bayan Allah, shin za su iya taimakon ku ko ma su iya taimakon kawunan su? Ku neme su ku gani ko za su iya. Kaga kenan Allah zai kaskantar da su ta yadda za a ce ku kira abin da kuke bautawa a duniya, waɗanda kuke cewa za su yi muku amfani a yau ranar alkiyama, mu gani shin za su yi muku amfani, suna iya taimakon ku? Me suke iya wa kansu ma? Ba sa iya komai, sai su yi shiru. Kenan wannan istifham ɗin da Allah yake tambaye su wato na taubihi ne, zargin su ake yi da kuma wato kaskantar da su da rena abin da suka aikata a duniya, cewa to kun yi kaza da kaza, a yau gashi kun tsaya a gaban Allah a ranar alkiyama, ina suke waɗanda kuke cewa za su yi muku amfani, za su yi muku ceto, ina suke? Sai su ga babu wanda zai iya taimaka musu. Kaga wannan yana cikin kaskancin da za su samu kansu a ciki a ranar alkiyama. Sannan Allah ta'ala sai yake ba da labari na annabawa da kuma mutanen kirki za su riƙa cewa a ranar alkiyama kenan, qala alladhina utul ilma, waɗanda Allah ya ba su ilimi, Shine Allah ya ba su dace da sanin wato Allah, suka bi manzannin Allah, suka yi tauhidi, suka bi Allah, su kan suna da ilimi. Ran tashi alkiyama za su riƙa cewa innal khizya al-yawma was-su'a 'ala al-kafirin. Lalle yau dai al-khizya, kaskanci da tonan asiri da kuma wato hawan wulakanci, al-yawma a yau ranar alkiyama ya tabbata, was-su'a da azaba mummuna, 'ala al-kafirin akan kafir. Wato za su riƙa cewa to yau dai kan kun shiga wato ba ne, kun shiga musiba, lalle wulakanci da kuma azaba mai tsanani ta tabbata akan ku. Saboda ai gashi kun kira ababan bautan naku, ba wanda ya ansa a cikin su, ba ma sanan aslan. Kamar yadda ya tabbata a hadisi, ranar alkiyama Allah ta'ala zai ce kowa ije i nemi wanda yake bautawa, ya je ya riƙe wanda yake bautawa ranar alkiyama. Saboda haka mutane za su mauta wanda suka riƙe wani Allah a matsayin ababen bauta, suna dubawa dama da hagu, suna neman ababen bauta, su ma ababen bautar suna ɓoyewa, suna guje musu. Saboda haka kowa yana gujewa kowa, suna neman su, su ce ko za su yi musu wani amfani, sai su neme su su rasa. Saboda haka za su kasance a cikin ƙasƙanci. Wanda zai tsira kadai shine wanda ya riki Allah ta'ala shi kadai abin bauta, shine zai tsira daga wannan ƙasƙanci da kuma ainihin wato azaba. Saboda haka qala alladhina utul ilma, waɗanda Allah ya ba su ilimi daga annabawa da mabiyansu, za su riƙa cewa innal khizya, lalle kaskanci da wulakanci, al-yawma a yau ranar alkiyama kenan, wasu'a da azaba mai tsanani, alal kafirina ta tabbata akan waɗanda suka kafircewa Allah tabaraka wa ta'ala. Sai Allah yake bayyana waɗannan kafirai yadda suke barin duniya kafin ma a je wannan tsayuwa da za a tabbatar musu da wulakanci da kuma azaba mai tsanani. Kafin ma a je wannan wajen, tun a barin su duniya suke fara ganin wulakanci. Sai Allah ya ce alladhina tatawaffahum
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون. فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها ولبئس مثوى المتكبرين.
Waɗannan kafirai da Allah ta'ala yake ba da labarinsu, waɗanda za a ce da su a ranar alkiyama innal khizya al-yawma was-su'a 'ala al-kafirin, lalle kaskanci da wulakanci da kuma azaba mai raɗaɗi mai girma ta tabbata akan kafirai a wannan rana ta alkiyama, su ne waɗannan da alladhina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, waɗanda mala'iku za su zo karɓar rayukansu alhali suna zalunta kawunansu, suna zalunta kawunansu wajen aikata shirka da kuma hana mutane bin hanyar Allah, as-saddu an sabilillah, karkatar da mutane ga barin hanyar Allah, suna zalunta kawunansu. Mala'iku za su zo karɓar rayukansu a wannan yanayi. Amma in an zo karɓar rayukansu, fa alqaw salama, sai su riƙa wato sallamawa, wato suna miƙa wuya yayin da aka zo karɓar rayukansu, suna cewa yanzu sun yarda da cewa lahira gaskiya ce, yanzu sun yarda da cewa abin da annabawa da manzannin Allah ke faɗa gaskiya ce. Shine fa alqaw salama, za su miƙa wuyansu, ay fa yulquna listislama wal inqiyad, za su riƙa sallama wuya, su miƙa wuya da cewa yanzu ai sun ga mala'iku, sun ga azabar Allah, yanzu sun yarda lahira gaskiya ce, kuma abin da suke yi na ba daidai ba za su gyara, za su gyara. Shine fa alqaw salama, za su riƙa miƙa wuya suna sallamawa, bal ma su riƙa cewa ma kunna na'malu min su, ai dama ba mu kasance a rayuwar mu ta duniya muna aikata mummunan aiki ba. Wato sun zo suna musu abin da suka kasance a kai kenan. Amma yaushe suke faɗar wannan? Idan mala'iku suka zo karɓar rayukansu. Fa alqaw salama, sai su miƙa wa wuya ga Allah. A lokacin suna cewa mun yarda cewa Allah gaskiya ne, mun yarda lahira gaskiya ce, tunda ai gashi sun ga mala'iku masu karɓar rayuka, kuma sun ga yadda ake zare ran, kuma sun san ina za su tafi. Lahirar da aka ba da labari suna tuna ta yanzu cewa inda aka ba da labari za a je gaskiya ne, dan ga hanyar tafiya ta kama. Irin abin da ya da Fir'auna yayi lokacin da ya ga mala'ikan mutuwa.
Sai ya ce mai amantu billazi ko amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Ya yadda yanzu ya miƙa wuya. Sai aka ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidina. Sai yanzu zaka ce zaka gyara. To haka duk mushrikai idan aka zo karɓar rayukansu, alladhina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, suna zalunta kawunan su, abin da suke faɗa kenan. Za su riƙa sallamawa a lokacin, fa alqaw salama, su riƙa ma cewa ma kunna na'malu min su, ba mu kasance muna aikata mummunan aiki ba na shirka da sabon Allah da hana mutane bin hanyar Allah. Wato in sun dawo suna nadama kenan, kamar yadda Allah ya ce wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladina ashraku ayna shurakaukum alladhina kuntum taz'umun. A ranar alkiyama Allah ta'ala zai ce in ya tashi bayi baki ɗaya, sannan Allah zai ce lil ladina ashraku, ga masu aikata shirka mushrikai, aina shurakaukum alladhina kuntum taz'umun, ina waɗanda kuka riƙa ababan tarayya gare ni wanda kuke cewa su ne kishiyoyi gare ni. Sai ya ce thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna. Kaji abin mamaki a gaban Allah kuma a lahira har da rantsuwar su. Kaga wannan fitina ce, sun samu kansu a cikin tsaka mai wuya kamar yadda ake cewa. Shi yasa Allah ya ce thumma lam takun fitnatuhum, sannan babu abin da yake wato mafi girman fitina gare su face abin da suke faɗa na cewa suna rantsuwa, rantsuwar da suke kalu wallahi rabbina ma kunna mushriki, ya Ubangiji wallahi ba mun shirka ba. Sai Allah ya ce undur kaifa kadhabu ala anfusihim, duba kage da suke ƙaryata kawunan su, suna yi kansu ƙarya. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, abin da suke kagawa suna cewa Allah yana da kishiyoyi, yau gashi babu, sun ga ba kishiyoyin, sun ga Allah ne ɗaya Ubangiji na gaskiya, gashi an tashi alkiyama, gashi za a yi hisabi, kuma yanzu ne suke cewa wallahi rabbina ma kunna mushrikin, suna rantsewa wai wallahi ba su shirka ba. Alhali su ne a duniya aka ce su bar abin da suka riƙa kuma bayan Allah wanda suke jingina wa Allah ne kishiyoyi, amma suka ki yarda, suke girman kai, suke girman kai. To saboda haka za su ƙaryata kawunan su, sallama kansu ga Allah cewa yanzu mun yarda Allah gaskiya ne, yanzu mun yarda lahira gaskiya ce, kuma suna ƙoƙari wai dan su gyara, kamar yadda Allah ke ba da labari, suna ƙoƙarin a dawo da su baya dan su gyara abin da suka bata a baya. To amma Allah ta'ala zai musu raddi ya ce bala, tabbas kun aikata abin da kuka aikata na shirka da kuma sabon Allah. Saboda haka batun cewa ba ku aikata laifi ba, tabbas kun aikata laifi, tabbas kun aikata laifi. Kuma inna Allaha alimun bima kuntum ta'malun, Allah yana sane da abin da kuka aikata a baya na laifuffuka na shirka da kuma sabon Allah, duk Allah ya sani, kuma mala'iku sun rubuta, kuma akai za a yi muku hisabi a ranar alkiyama. Batun cewa ma kunna na'malu min su'in, ba mu yi aikin laifi ba, to wannan yanzu kuke faɗa, wato kun manta abin da kuka aikata a baya kenan. Yanzu sai da kuka ga wato tabbas za a tafi lahira kuke ƙoƙarin ku ce za ku gyara, to ba zai yiwu ba. Allah ya san abin da kuka aikata a baya na laifi, kuma zai muku hisabi akan wannan aikin naku. Mala'iku sun rubuta, za a tsaye da ku ranar alkiyama, kowa ya ga abin da ya aikata, a ce da shi ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, abin da ka aikata shi aka rubuta, kuma kai zaka isar wa kanka hisabi, ka duba ga me ka aikata. Saboda haka wannan uzurin da suke bayarwa ba uzuri ba ne. Suna cewa wallahi ma kunna na'malu min su'in, ai ba ma aikata laifi, wannan magana ce wacce take mara amfani gare ku. Saboda haka Allah zai ce fadkhulu abwaaba jahannama, ku shiga jahannama ta waɗannan ƙofofi, ku shiga ƙofofin ta jahannama. Ma'ana kowane mai laifi kamar yadda makaranta a baya za a shigar da shi daga cikin wata ƙofa daga cikin ƙofofin wuta. Sannan in kun shiga wutar jahannama khalidina fiha, za ku dawwama a cikin wannan wuta, ba za ku fita ba har abada. Fala bi'sa mathwal mutakabbirina. Saboda haka tir da wannan mazauni na masu girman kai shine wutar jahannama. Tir da wannan mazauni, mathwa ma'ana matabbata, mahallin da za ku zauna a ciki, tir da shi wanda yake shine wutar jahannama, wanda za a sanya almutakabbirina masu girman kai. Wannan ce makomarsu. Duk masu girman kai makomarsu ita ce wutar jahannama, kamar yadda Allah ta'ala ya ce fadkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha, ku shiga kofofin wutar jahannama, ma'ana kuna dawwama a cikin wannan gidan wuta. Kuma tir da wannan wato mazauni, Fala bi'sa maswal mutakabbirina, wato shine wutar jahannama mazauni na masu girman kai, waɗanda suka ƙi karɓar gaskiya, suka yi shirka da Allah, suka saba wa Allah. To wannan ce makomarsu, kuma tar da wannan makoma. Kamar yadda kuma a can dangane da masu imani aka ce wala ni'ma darul muttaqina, ma dalla da gidan masu takawa. Kaga nan daru aka ce, gida na musamman wanda aka tanadar ga masu takawa. Amma su fa maswal mutakabbirina aka ce, makoma da za su shiga wadda a cikinta an ce maswa ba waje ne wanda za a zauna a rashe ba, a'a, waje ne wanda ba a tsaye, ba a zaune, ba hutu a wannan gida. To saboda haka sai aka siffanta da maswal mutakabbirina, wato matabbata inda za su shiga, wato su zauna zama wanda yake ba na jin daɗi ba, zama wanda yake ba na jin daɗi ba. In an ce gida, bisa al'ada ɗan adam ya san an ce gida, gida ne inda zaka shiga ka zauna ka ni'imta ka huta. Amma wannan gidan jahannama ba waje ne wanda ake zama a huta a ciki ba, waje ne na wahala. Saboda haka shi yasa aka siffanta da wato maswal mutakabbirin, ay marja al mutakabbirin, makomasu inda za a mayar da su su je su zauna, kuma zama ne wanda yake ba na jin daɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan yayi bayani na masu girman kai da kuma makomarsu, su ko masu imani ga su kuma yanayinsu yadda yake. Wa qila lil ladina
وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم؟ قالوا خيرا. للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين.
Bayan Allah ya yi bayanin waɗancan almutakabbiruna masu girman kai da suka ƙi karɓar saƙon manzanni, kuma suka yi shirka, suka saba wa Allah, suka hana mutane bin hanyar Allah, Allah ya yi bayanin yadda za a ɗora musu laifinsu da laifin duk waɗanda dalilin su suka bar wannan hanya ta daidai, kuma za a shigar da su ta jahannama, za su dawwama a cikinta. Amma su masu imani sai Allah ya ba da labari game da su, ya ce wa qila lil ladina taqaw, su ko masu takawa masu imani da aka ce da su ma za anzala rabbukum, mai ubangijin ku isaukar na wahayi ga manzansa sallallahu alaihi wa sallama, abin da suke faɗa qalu khairan, suka ce alheri Allah isaukar. Wato wannan baki da suke shigowa Makka, idan mushrikai ne suka tare su sai su riƙa kore su ga barin wato bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko zuwa wajensa dan aji sako. Amma in aka dace aka gamu da mummunai aka tambaye su cewa me aka saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su riƙa cewa khairan, alheri Allah ya saukar mana. An ce alheri, wato alheri na addini, alheri na duniya, alheri na lahira, alheri wanda yake na fili da na ɓoye. Khairan kaga na kira ne, dukkan alheri yana cikin abin da manzon Allah yake kira zuwa gare shi, shine khairan din. Ma'ana aka zo da shi da siga ta na kira, yana nufin duk wani tunaninka na alheri to yana cikin saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya saukan masa. Da aka tambaye su madha anzala rabbukum, qalu khairan, suka ce alheri Allah ya ba mu. Wato saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk wani tunani na alheri da zaka iya tunawa to yana cikin wannan sako, babu abin da babu a cikin sa na alheri. Saboda haka ismun jami'un ne li kulli khair, lafazin khairan ya game dukkan wani alheri. To haka suke cewa Allah Ubangijinmu ya sauka mana da alheri ga manzanmu sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah yake cewa lillazina ahsanu, saboda haka waɗanda suka yi ihsani, suka kyautata aiki, ma'ana suka yi tauhidi, suka bi Allah, suka nisanci sabon Allah fi hadhihi dunya, a wannan gida na duniya, hasana, Allah zai ba su kyakkyawa. Allah zai ba su kyakkyawa, ai masubatun hasana, Allah zai ba su rabo da kuma kyauta kyakkyawa, mukafa'a fiha bi ihsanihim mukafa'atan, wato Allah zai ba su mukafa'a ne, sakamako na ne abin da suka aikata na ihsani. Menene wannan ihsani din? Wannan menene hasana a wannan duniya? Shine dai abin da Allah ta'ala Ya bayyana cikin ayoyi da yawa, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda yayi imani, yayi aiki nagari, namiji ko mace, Allah zai bashi rayuwa kyakkyawa a wannan duniya. Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, Allah zai bashi rayuwa kyakkyawa a duniya kenan. Sai a lahira kuma wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. A lahira kuma za mu yi musu sakayya na ladaddakin su da mafi kyawun abin da suka aikata. Za mu ninninka musu, mu ba su abin da yake wato na alheri, na rahamar mu a gidan aljanna. To ka gani, wannan yake nuna maka cewa duk wanda ya aikin alheri, Allah ya yi masa alkawari tun a duniya zai masa mukafa, zai bashi sakayya kyakkyawa, zai bashi sakayya kyakkyawa. Domin Allah ya ce lil ladina ahsanu fi hadhihi dunya, wadanda suka yi ihsani a wannan duniya. Bai ihsani shine wato bautawa Allah shi kadai, nema a wajen Allah, biyayya ga Allah, barin abin da Allah baya so, shine ihsani. An ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu, ma'ana ka bautawa Allah, ka riki Allah shi kadai ba tare da kayi masa wato ka rataye zuciyarka da wani ba. To duk wanda ya riki Allah shi kadai, to ga alƙawarin da Allah yayi a duniya ma Allah zai bashi hasana, zai bashi hasana. Kamar yadda Allah ya ce qul ya ibadiyal ladina amanu ittaqu rabbakum lil ladina ahsanu fi hadhihi ad-dunya hasana wa ardullahi wasi'a. Kaga a nan wannan ayar ma Allah ya sake nana ta dai wannan. Kaga yanzu gurabe uku kenan muka karanta. Duk wanda Allah ya ce me, duk wanda yayi aikin alheri tun a duniya, Allah zai masa sakayya da hasana, kyakkyawa, kafin ma a je lahira. Shi yasa muke ta nana ta wannan wato ga ƴan uwanmu cewa in kana son ka samu duniya, ka nema a wajen Allah, ta bin Allah da kuma neman halas. In ka nema a wajen Allah, wana ka bi Allah, ka riƙe addini hannu biyu, to duniyar ma Allah ya ce zai baka. Lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana. Kaga wannan ayar ta suratu an-nahl ta tabbatar da wannan. Ga ayoyi guda biyu da na karanta, akwai ɗaya a cikin surat az-zumar, ita ma mai Allah ya ce kul ya ibadiyal ladina amanu ittaqu rabbakum, a ce da bayi masu imani ku kiyaye dokokin Ubangijinku. Ba dai kun imani ba, to ku tabbatar da wannan imanin wajen biyayya ga umarnin Allah da nisantar abin da Allah ya hana. Idan kun yi haka, lilladina ahsanu fi hadhihi dunya hasana. In kun yi haka, duk mai ihsani Allah ya ce a duniya ma za mu bashi hasana, kyakkyawa, banda kuma lahira da za a yi masa sakayya, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Za a yi ma sakayya da fiye da abin da kai na aikin alheri, Allah ya ninninka maka lada a lahira. To wannan yake ƙara tabbatar man da cewa in kana son duniya ma dai da biyayya ga Allah ake samunta, ba da saba wa Allah ba. Kar ka ɗauka duniya in kana neman ta sai ka saba wa Allah zaka samu duniya. A'a, in kana son duniya to ka bi Allah, sai Allah i baka. Dama dai duniyar ta wace? Ta Allah shi zai baka in ka nema a wajensa, bare kuma lahira dama. To saboda haka Allah ya ce wala darul akhirati khairun, kuma ku sani ya ku mutane, gidan lahira fa shi yafi alheri gare ku. Kar ku dora zuciyarku akan duniya, a'a, ku riƙa tuna lahira, ita tafi muku alheri. Wala darul akhirati khairun, da gidan lahira shi yafi alheri. Wala ni'ma darul muttaqin, kuma madalla da rabo da Allah zai bayar ga masu imani a gidan lahira, madalla da wannan rabon. Gida na masu takawa da Allah zai bayar shine gidan aljanna. Kamar yadda Allah ta'ala ya bayyana a cikin ayoyi da dama cewa abin da yake lahira shi yafi alheri ga mai hankali, ga wanda yake tunani. Walal akhiratu khairun wa abqa, lahira ita ce mafi alheri, ita ce mafi wanzuwa da dawwama. Haka manzo Allah ta'ala yake ga manzansa walal akhiratu khairul laka min al'ula, gidan lahira shi yafi maka wannan gida na duniya. Saboda haka mu tsaya mu nemi lahiran mu, kuma in muna neman duniyar ma mu neme ta a wajen Allah, mu neme ta a wajen Allah. Wala ni'ma darul muttaqin, ma dalla da gida na masu takawa shine gidan aljanna da Allah zai bayar ga masu imani a lahira. Jannatu adnin shine gidan aljanna na dawwama, yadkhulunaha, da mummune masu takawa za su shiga wannan gida na aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, Aljanna da korama ke gudana ƙarƙashin ta, ainihin koramu ke gudana ƙarƙashin ta, lahum fiha ma yasha'una, kuma a gidan aljanna 'yan aljanna duk abin da suke so Allah zai ba su. Kadhalika, kamar haka ne inji Allah ta'ala, yajzillahu almuttaqin, Allah yake sakayya ga masu takawa. Duk wanda ya bi Allah, to Allah ta'ala ya yi masa alkawari na sakayya tun a gidan duniya. Lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, zai bashi, sannan kuma ga gidan rabo na lahira Allah zai bashi, hada masa biyin duka. Amma sai ka bi Allah, in ka bi Allah sai Allah ya baka. Allah ta'ala ya ba mu ikon bin sai ya kai mana kurakuran mu, Allah ya karɓa ayyukan mu, abin da muka karanta Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi, Allah ya yafe mana kurakuran mu. Akwai yan uwa da suke neman addu'a, Allah ta'ala ya biya musu addu'a dukan buƙatar su ta alkhairi. Mu ma Allah ya biya mana dukan bukatun mu na alkhairi, da abin da ya dame mu Allah ta'ala ya mana magani. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Lalle ana buƙatar addu'a, ina sake nanatawa ga wanda yake jin labarin halin da ƙasar take ciki, abin babu daɗi, musamman a ɓangare na can Borno da wane ne, kuna jin fitintunu suna ƙara kunno kai, banda kuma ɓangare na ainihin yamma inda ake samun matsaloli. Muna buƙatar addu'a dan ya bayyana cewa wallahi la haula lana wala quwwa, ba wata dabara, ba mu da ƙarfi a cikin wannan al'amari. Dabara da ƙarfi dona Allah ne, alhaulu wal quwwa lillahi wahdahu. Dan tabbas abubuwan da suke faruwa muna buƙatar addu'a, Allah ya yi mana maganin waɗannan damuwa. Babu wani da zai iya magance mana sai Allah. Saboda kuna ganin dai halin da ake ciki, akwai hukuma, akwai gwamnati, amma a ƙasa mai al'umma irin wannan ƙasa wacce a nan Afirka ana lissafa ta ƙasar Najeriya a cikin ƙasashe guda uku a Afirka nan a kan gaba wajen duk abin da zaka ambata, in na yawan mutane ne ita ce kan gaba, idan na ƙarfin tattalin arziki ne Allah ya ba Najeriya fetur, man fetur a duniya kaga dai tana cikin goman farko. Allah ya ba Najeriya arzikin ƙasa a Afirka, banda kuma ci gaba na ilimi, duk inda ka je a duniya zaka ɗan Najeriya, ko ina ne, hatta America da Ingila duk akwai 'yan Najeriya da suke masu ilimi. Komai Allah ya ba mu, abu ɗaya muka rasa, shugabanci na gari. Shugabanci na gari shi kaɗai muka rasa, shi yasa ƙasar ta lalace kuma take kan digirgire. Sojoji da aka kashe a kwana 3 da suka wuce ko 4 ko 5 sun kai almost ana magana soja 50 aka kashe, manya-manyan sojoji, lieutenant colonel guda biyu da kuma ina tsaron mejo, manya-manya a farin abin nan. A ƙasa irin wannan a ce wai ba mu da tsaron da adadi na sojoji. In a wata ƙasa ce a duniya kamar ƙasar Turawa, ai sai a ce alkiyama ta tashi a wajen 50 fa, kusan 50 soja fa da manya-manya a ciki. Sai ka ce to me yake faruwa, ina tsaron? Su waɗanda suke ba da tsaron, ka duba to halin da suka samu kansu, kaga akwai matsala. Banda abin da yake faruwa a abin nan wasu jihohi da ake da wasu gidadawa da ƙauyawa da duniyar ma ba santa ba, amma wai su gagari. A'a, wato jaraba ce, wallahi jaraba ce. Kuma Allah yana ƙara nuna mana cewa rashin jagoranci na gari ne ke haifar da wannan matsaloli. Muna buƙatar addu'a, Allah ya ba mu shugabanni na gari, Allah ya ba mu shugabanni na gari, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Allah ta'ala ya zauna da ƙasar mu lafiya. Duk waɗannan fitintunu Allah ya yi mana, Allah ya yi mana, Allah ya yi mana. Bukatunmu na alkhairi Allah biya mana, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.